Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani. Kashi na uku. Sunkuyar da kai ta yi domin kallon da mama ke mata ya fi mata kama da harara. Bata ɗago ba sai da ta ji fitan mama daga ɗakin. Zo ki zauna mana Asma'u, kin ga yayin naki ko? Na san yana gurin dattijo. Eh, na gan shi Umma, amma ya ƙi ya kai ni gida. Wai ya ce sai ya yi bacci ya tashi. Umma, sai ja min rai yake, gashi yau ban je makaranta ba. Rabu da shi, idan har dare yayi bai kai ki ba, sai ki bi babanku ya kai ki. Ko da yake shi ma ɗin ina tunanin tun zuwan dattijo bai koma bacci ba, shi yasa bacci zai dame shi. Umma, cikin dare ya zo ne? A'a, misalin 3:45 ya iso. Sunkuyar da kanta tai tana tunanin su dai maza ba sa tsoron hanya. Haka ta wuni gidan babu daɗi, kuma ba su da ƙananan yara, Anti Maryam da Anti Aisha duk sun yi aure, don haka gidan bai mata daɗi. Misalin 5 na yamma, bayan ta ci baccinta ta ƙoshi, Abdullahi ya shigo ɗakin Umma. Taso mu je, shine abin da ya faɗa sannan ya juya abinsa. Dama jira take, don haka tuni ta miƙe ta ɗauki jakarta tana wa Umma sallama. Kayan shafa Umma ta bata, da alama ta tanade su ne musamman saboda cike da leda ta miƙa mata tare da faɗin ki gaida innarki. Murna sosai Asma'u ta yi tana fitowa ta nufi ɗakin mama. Labulanta ta ɗaga, zuciyarta cike da tsoro, ta ce mama na tafi gida. Haɗa ido suka yi lokacin da take cewa ki gaida mutanen gida. Tam za su ji, ta faɗa. A zauren gida suka haɗu da Abdullahi, cikin faɗa ya ce amma kin san ban son jira ko? Na manta, mu je ki gaida ya Umar. Kanne kanta ta yi a kafaɗa alamar ba ta zuwa. Saboda me? Abdullahi ya tambaye ta lokacin da ya tsira mata ido. Ni dai a'a, gaskiya ba za ni ba. Kafaɗa ya ɗaga sama sannan ya yi gaba tana biyar da shi a baya. Idonta ne ya sauka akan wata zungureriyar mota fara tas. Baki ta buɗe da hanci gaba ɗaya tana kallon Abdullahi da ke ƙoƙarin buɗe motar. Nuni ya mata da ta shiga, sai a lokacin ta rufe bakinta sannan ta nufi motar yayin da Abdullahi ke ƙoƙarin zagawa. Sosai motar ta burge Asma'u, ƙamshi kawai take zubawa. Komai nata gwanin ban burgewa kuma tsaftace, babu alamar datti ko ƙura. Komai na motar fari ne tas, don haka ta kasa sakin jikinta, gani take kamar da ta jingina jikin kujerar datti za ta sanya musu. Abdullahi kuwa daman ƙal yake ko da yaushe, don haka ba ta jin sa, kanta take ji. Zauna da kyau mana. Tsoro nake kar na shafa maku datti a mota. Motarsa ce wannan kenan, na ga ban taɓa ganin irin motar ba. Ni kar ki dame ni, ba kin ƙi zuwa ki gaida shi ba? Ban zuwa, motarsa mai kyau, amma ya bar Alhaji Babba yana hawa kwararraɓaɓɓiya. Kwarɓaɓɓiya? To fa, in ji wa ya gaya miki kwarɓaɓɓiya? Kin ga yarinyar nan irin ku ne ‘yan hana ruwa gudu. To wai ma tsaya, ina ruwanki? Kai ma ina ruwanka? Allah ya baki lafiya Asma'u, halinki sai ke. Shiru ta yi a ranta tana jin haushin Abdullahi da yake shiri da wannan yayan nasa da bai da mutunci ko kaɗan. Ci gaba ta yi da kallon ko'ina cikin motar, daga can gefen Abdullahi ta hangi wani siririn farin katako, an yi baƙin rubutu daga tsakiyarsa. Natsuwa ta yi sosai domin karantawa, Intelligent Special Navy Umar Muhammad Umar. Ta gani sosai abin ya burge ta, shi ya ɗauki hankalinta, ta yi ta kallo tana maimaitawa har suka isa ƙofar gidansu ba tare da ta sani ba. Abdullahi ne ya sauka tare da faɗin, to ‘yar ƙauye, kallon ya isa haka, sauko mu je. A zabure ta sauka sai da ta ƙarewa motar kallo sannan ta doshi gidansu yayin da mutanen unguwar suke bin motar da kallo. Cikin gida ta shige cike da murna inda ta hangi innarta kan keken ɗinkinta. A guje ta yi kanta, inna kin ga ya Abdullahi ya ta ja min rai har sai ta yasa na ƙara kwana gidansu. Ai daman na san kan Abdullahi zaki mai da laifin, alhalin kin fisa shiririta. Allah inna, ba laifina ba ne, daga yau ma kar ki ƙara bari na zuwa gidan Hajiya ko a jikina, dan baki je ba sai me? Ta taji ta ji da ni ni kaɗai. Cewar Abdullahi da ya ƙaraso gabansu. Ina wuni inna? Lafiya lau Abdullahi, ya mutanen gida? Lafiya lau inna. Abdullahi, an ce dattijo ya zo ko? Eh, ya iso kusan asuba. Allah sarki, ya kyauta ai haka yafi. Dan ɗan hira suka taɓa kaɗan da inna sannan ya yi musu sallama ya tafi.
Bayan tafiyan Abdullahi, faɗa Inna ta yi tawa Asma'u akan fashin zuwa makaranta da ta yi yau, don haka washe gari da sassafe ta wuce makaranta. Misalin 5:30 ta dawo gida, wannan shine lokacin dawowanta a duk lokacin da ta tafi makaranta, boko da islamiyya ne haɗe, duk layinsu ita kaɗai ke zuwa wannan makarantar. Gashi dai babanta ba wani ƙarfi garai ba, amma yana ƙoƙarin biya mata kuɗin makaranta mai tsada. Don haka duk ƙawayenta 'ya'yan masu hali ne, yayin da mutanen unguwar ke mamakin yadda aka yi malam ke iya biyan kuɗin makarantar Asma'u, ganin cewa 'ya'yan wane da wane ne a makarantar. School bus ke zuwa ɗaukanta da kuma maido ta gida. Tun tana jin kunyan a ga gidansu har ta saba, don wannan shekarar za ta kammala secondary. Cikin gida ta shiga cike da gajiya, ɗan ƙaramin hijabinta ta cire sannan ta nufi ban ɗaki. Inna ce ta bi ta da bokitin ruwan wanka, kamar yadda suka saba kullum ta dawo makaranta sai ta watsa ruwa. Bayan ta fito ta shirya ta kwanta kafin lokacin sallar magriba. Sosai ta ji daɗin kwanciyar duk da cewa idon ta biyu ba bacci take ba. Ƙarfe 8 na dare babanta ya dawo. Tana daga ɗaki ta ji Inna na faɗin, "Yau lafiya kuwa kai dare sosai?" "Lafiya lau, bayan na tashi kasuwa Sabon Gari na nufa." "Aiho, to ya suke, duk suna lafiya?" "Lafiya lau, alhamdulillah." Hirarsu da Asma'u ta ci gaba da jiyowa ya sa ta fitowa. Baba na zaune a tabarma yayin da Inna ke zaune kan kujera, yayin da gaban baba abinci ne jere. "Baba, sannu da zuwa." "Yauwa, sannu Asma'u, ya karatun?" "Lafiya ƙalau baba." Zama ta yi kusa da shi yayin da baban ke binta da kallo, fuskansa cike da murmushi. "Abdullahi na gaishe ki." "Gaisuwa kuma? Jiya jiyan nan mun rabu kuma yau ya ce yana gaida ni, ko ya manta jiya muka rabu?" Cikin ido baban ya kalle ta sannan ya ce, "Banda abinki, ai kullum ana gaisuwa, baki ji aka ce yawan gaisuwa ya fi yawan faɗa ba?" "Na gaji da shi ne baba, ya min wulaƙanci wannan karan." "To wannan tsakaninku ne." Hannu baba ya saka a aljihu, wani ɗan ƙaramin leda ya fito da shi. "To ga saƙonki," in ji shi. Da saurinta ta amshe, sweet ta hango guda uku a ciki. Don haka ta yi saurin farke ledan, murmushi ɗauke da fuskarta, ta shiga warware sweet ɗin. Amma me watse mata sweet ɗin yayi a jiki, yayin da ta bi jikinta da kallo. Dusar ƙaro ta gani watsa cinyarta. Cikin sauri ta warware sauran, duk haka suke, gaba ɗaya ya ɓare mata a jiki. Wani irin takaici ta ji, nan da nan hawaye suka shiga tsiyayowa. Watsarwa ta yi cikin tsananin haushi. "Baba, ka dai gan shi ko? Dusar gero ya mulmulo min cikin ledan sweet." Inna da baba dariya ce ta kama su, domin babu wadda zai ce ba sweet ɗin ba ne ciki. "Lallai Abdullahi akwai shi da taya ɓera ɓari, idan ka gan shi a haka kamar ba zai aika ba," cewar baba da ke kakkaɓe jikin Asma'u. Inna kuwa faɗi take, ya santa ne da shegen son zaƙi kamar shazumamu. "Dalla tashi ki je ki gyara jikinki." Cikin hawaye ta miƙe yayin da baba ke faɗin, "Share hawayen, idan na fita zan taho miki da sweet ɗin." Gurin wanke-wanke ta nufa tana wanke jikinta, tana jiyo baba na faɗin, "Amma Abdullahi da tsokana yake, shi dai haka Allah ya yi shi, akwai son mutane, ga nutsuwa, tunanin shi kamar na manya, kwata-kwata ba halinsu ɗaya da dattijo ba, kowa da irin sa malam, shi dai bar shi da kyauta, amma rabon da na gan shi ma na manta malam, ka haɗu da shi a gidan ko?" "Ina fa, an ce jiya da daddare ya wuce, ai shi agogo ne sarkin aiki." "Lallai kuwa agogo sarkin aiki, ai ina ga yafi wata 3 bai zo ba, amma ya kasa yin ko kwana ɗaya. Ina tunanin aiki ne ya masa yawa, na ga Alhaji ya yi fushi da shi sosai har baya iya ɓoyewa." "Allah sarki, rashin zuwa gidan ne matsalarsa, amma yaron na da nutsuwa ai." Daga can bakin famfo Asma'u ta ce, "Inna bai da mutunci wallahi." Wani irin kallo Inna ta wurga mata tare da faɗin, "Ke, wa ya sako bakinki a nan gurin? Kar na sake jin irin wannan, sa'anki ne ko yana wasa da ke ne shi ma?" Cikin sauri ta girgiza kai, "A'a." "To ba irin Abdullahi ba ne da ke wasa da ke. Ki kiyaye kanki.
Kar wata rana ki ce za ki mishi wannan rawan kan naki. Jikinta a sanye ta shige ɗaki domin ta tsana faɗa. Tsintan kanta ta yi da zubar da hawaye tare da ƙara jin haushin dattijo da ba su taɓa haɗuwa ba ido da ido. Sati 2 kenan ba su je gidan Hajiya ba, yayin da hakan ya yi daidai da kwana 13 ba su haɗu da Abdullahi ba, don haka bala'in son ganinsa take. Yau Juma'a, yau ne take sa rai da zuwan Abdullahi, sai dai har dare ya yi babu alamar zuwansa. Sosai ranta ya ɓaci, idon ta yi jawur, bata san ta shaƙu da Abdullahi ba sai yau, domin wani irin ɗaci ta ji zuciyarta na mata. Misalin 9 na dare ta ji tsayuwar mota a ƙofar gidansa, a zabure ta tashi zaune, jin tabbas mota ce ya sa ta zundumawa a guje ta yi waje. A daidai lokacin da Abdullahi ke ƙoƙarin rufe motarsa ya ji ta afko masa gaba ɗaya jikinsa. Jin yadda ta ƙwaƙume shi, hannunta zagaye a bayan shi, saitin cikin shi, shi ma hannunsa ya sa ya rungume ta tare da lumshe idonsa. Tabbas Asma'u ta fara girma, domin yana jin 'yan matasan na shanunta kwance a jikinsa. A hankali ya ji ta ce, "I miss you so much, ya Abdullahi." "Miss you too, 'yar tilligata." Sosai suka rungume juna, wani yanayi ya fara ji a jikin shi, don haka ya yi saurin saka hannun shi ya ɗago ta tare da zuba mata ido. "Asma'u, yanzu fa ba da ba ne, kin fara girma, ki daina kwanciya a jikina, kin ji ko?" Ƙara komawa ta yi ta kwanta cikinsa. "To ba kai ba ne ka daɗe baka zo ba?" Hannunsa ya zuba cikin aljihu tare da rintse idonsa. Ganin abin nata ba na ƙara ba ne ya sa shi ya sake ɗago ta. Asma'u a karo na biyu. "Shiga ki ɗauko kayanki, ki zo mu je ki gaidar min da inna." "Ba za ka shiga ba ne?" "Ba zan iya shiga ba, ki sauri, dare na yi." Motarsa ya shiga ya zauna yana mayar da numfashi. Hannu ya sa ya buɗe zip ɗin wandonsa. A barsa ya gyara wa zama tare da ƙara daidaita ta sosai. Zip ɗin ya rufe sannan ya lumshe idonsa yana mai mayar da numfashi. Har yanzu. Numfashi ya ta mayarwa yana yi yana maimaita duk cikin ƙoƙarin saisaita kansa. Da ƙyar nutsuwa ta fara shigansa. Yana jin Asma'u ta buɗe motar ta shigo cikin sauri ya bar unguwar yana mai busar da iskan bakin shi. "Ya Abdullahi, amma wannan karan ba zan ƙara kwana ba ko? Kaga ka ja inna tana min faɗa ko yanzu ba a son ranta na taho ba. Haka ta ce wai ba na ce na daina bin ka ba." Nan nauyin ajiyan zuciya ya sauke. "Me kika ce mata to?" "Cewa na yi wasa ne kawai na mata. Yanzu yau inda na ƙi bin ka ya za ka yi? Za ka gidan Hajiyan ko fasawa za ka yi?" "Za ni mana kai, anya kuwa za ni? Idan na je ba ke in yi yaya Asma'u? Ni dai ka faɗa kawai za ka ko ba za ka ba?" Shiru yayi yana nazari, a hankali Asma'u ke shiga jikinsa. Ajiyan zuciya ya sake yi sannan ya ce, "Za ni saboda Hajiya, amma ba zan ji daɗi ba. Ba zan ji daɗi ba, ke ce fa abokiyar hirata, idan ba ki gidan babu nishaɗi ai." Dariya ta yi yayin da Abdullahi ya tsare ta da ido. Bayan ta gama dariyar, fuskanta ɗauke da murmushi ta ce, "Wallahi ni ma saboda kai nake zuwa gidan, ni fa bana son gidan da babu abokin hira. Kaga da ka kai ni gidanku wallahi gidan ba daɗi. To amma yanzu ko ka auri wannan budurwar taka za mu ci gaba da zuwa gidan Hajiya duk sati ko?" Murmushi Abdullahi ya yi wadda bai kai ciki ba. "Ashe baki da hankali, kin taɓa ganin mutum mai iyali ya tai wani guri ya kwana a cikin gari ɗaya?" Dakatawa ta yi daga dariyar da take. "Kana nufin ba za ka zo ba kenan?" Kau da kansa ya yi. "Gaskiya ba zan zo ba, in dai kin ji gani na ki zo gidana ki kwana 2." "Lallai wallahi ba zan zo duk ta tofe ni da yawu." "Wani irin yawu kuma?" "Yawun bakinta mana, tana magana yawu na tsallowa." Nan da nan Abdullahi ya yamutsa fuska. "Hafsat ɗin?" "Eh mana wallahi, baka taɓa kula ba?" Ganin ta ɗaure fuska ya san da gaske take yi, nan zuciyarsa ta tashi ta shiga tashi, ƙyanƙyami ga rai sosai ba kaɗan ba. "Me yasa baki faɗa min ba tuntuni?" "To na sani ko kana sane?" Tsaki Abdullahi ya ja tunda ta yi maganar yawu da ya tuna fuskan Hafsa ɗin hangowa yake tana magana yawun na tsalle a jere wani na korar wani. Tsaki ya yi ta ja har suka isa gidan.
Fitowa ta yi ta wuce tana jin yadda Abdullahi ke ta kaki yana tofarwa a gefe. Ƙoƙarin ƙunshe dariya ta yi ta yi, a ranta take faɗin, yana kamar yawu ni kuma ya dame ni da kaki. Tocilar Hajiya ne ya dallare mata idanu. Yauwa 'yan albarka, har na cire rai da ku. Sannu suka mata, sannan Abdullahi ya shige ɗakinsa yayin da Asma'u suka shiga ɗaki tare da Hajiya. Sai a lokacin ta sake bakinta tana dariya sosai, ko da Hajiya bata san me take dariyar ba, biye mata ta yi suka yi ta yi Asma'u har da hawaye. Bayan ta dakata ta ce, "Hajiya, baki gaya Abdullahi na ta kaki ba?" Ce masa na yi Hafsat ɗinsa taratsatsin yawu take idan tana magana. Dariya ta ƙara sawa yayin da Hajiya ta rufa mata baya. "Asma'u, baki da dama, za ki haɗa su kenan ko?" Ɗaura fuska ta yi, "Ai shi ne ya ban haushi Hajiya, wai daga ta tambaye sa ko ya yi aure ba za mu bar zuwa gurinki ba, shi ne ya ce." Maƙe murya ta yi kamar yadda kutare ke magana ta ce, "Wai wani shi dai idan kin ji gani na ki zo gida na ki kwana 2." Dariya Hajiya ta yi sosai sannan ta ce, "To ko dai 'yar gida za a yi ne ke da Abdullahi, tun da gashi kina haɗa rigima?" "Allah ya kiyaye na aure shi Hajiya, ni ma ba zan yi aure ba, shi ma ba zai yi ba, haka za mu yi zaman mu abinmu." Wani irin kallo Hajiya ta wa Asma'u, "Lallai har yanzu kin kasa yin hankali, to a ƙauye kin daɗe a gidan miji." Muryan Abdullahi suka je, "Aure take so ne Hajiya?" Dan Hajiya ta ƙara maimaita masa abin da Asma'u ta ce. Zama yi kan tabarmar da suke kai. "A'a, ni kam zan yi aure na. Ni ko wata shekarar ban so na kai ban yi aure ba." "Ato, da ni cewa ne ko 'yar gida za a yi." "Wai ni da ita Hajiya?" "Eh mana." "Allah ya kiyaye na auri wannan yarinyar, sai dai in ta biyu zan yi da ita. Yanzu kin ga dai na san ba za a wa Asma'u aure yanzu ba. Ni kuma aure nake so kwanan nan. Ko za a mata aure, na san aƙalla sai ta yi 18, yanzu tana 16, ni kuma ina da 28 years, yaushe zan zauna na zama tuzuru? Kamar yau ne ai, shekara biyun Abdullahi, amma kana da gaskiya, ka yi aurenka, kar ka zama irin wancan lusarin. Shiru Asma'u ta yi kamar mai bacci. Abdullahi da Hajiya ke ta hirarsu har tsawon wani lokaci, sannan ya miƙe. "Asma'u, na san idon ki biyu, tashi mu je ki ji wata magana." Miƙewa ta yi fuskar ta a haɗe, daman ta fi son su yi hirarsu su biyu. Hajiya dagula mata shiri take. Gaba, gaba ta yi yana binta a baya yayin da Hajiya ke faɗin, "Idan kun yi abin dariya ku taɓo ni." Ba su daɗe da fita ba, ta fara jiyo ƙarar Asma'u cikin iface-iface da dariyarsu ita da Abdullahi. Ƙara Asma'u take yi sannan ta ƙyalƙyale da dariya, yayin da Abdullahi dariyarsa kawai Hajiya ke ji sosai. Ita ma Hajiya dariya ta yi yayin da duk lokacin da ta ji sun yi dariyar ita ma take yi kamar ta san abin da ke wakana tsakaninsu. Misalin 11 na dare Asma'u ta shigo, dama ita Hajiya ke jira, tana shigowa ta rufe ƙofar. Sannan ta wuce ƙaramin gadonta ta kwanta, ta bar wa Asma'u babban gadon. Ita ma Asma'u kwanciya ta yi, sai dai ta kasa bacci saboda nononta da ke mata zafi, wadda ta san irin wasan da suka yi da Abdullahi kamar yana faɗa da namiji ɗan uwansa, haka yayi ta yi da ita, shine ya haddasa mata wannan zafin. Bata san me yasa ba, ko ya aka goge gurin sai ta ji wani ƙashi cikin nonon na mata zafi. To ba ma wannan ba, yau har maƙogwaronta zafi yake mata. Mutsu-mutsu ta yi ta yi daga can da ta ji azabar ta yi yawa, a hankali ta ce, "Hajiya." To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku jira mu a shiri na gaba.